Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 73. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muka ce muku. Ko da suka iso gidan Baba Sardauna, sun same shi cike da dukkanin ahalinsu. Dan kamar ma su kaɗai ne ba su kai ga isowar ba. Sai ku ga Kadi da ta taho daga Yola. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Dan sai da suka kamar awa ɗaya sannan ma ita ma ta iso da tata tawagar. Ita ma dai bayan Mahmud da ta mallaka wa Baba Sardauna a wancan lokacin, tana da yara biyar a yanzu. Maza uku, biyu mata. Mazan sun yi aure, Hamza da Lamido, sai Nuwaira da Raihana. Su ne 'yan matan da take damuwa da rashin yin aurensu. Sai autanta Abdullahi, shi kam da sauransa. Ko da yake ko shi ɗin yanzu aka yi auren zai iya zama da matar sumul. Tuni aka kace mai da hirar zumunci a katon falon Baba Sardauna da dama an tanaje shi ne domin irin wannan haɗuwa. ‘Ya'ya da iyaye ana ta zabga fira cike da farin ciki. Akwai irin AA marasa yawan magana a cikinsu. Amma dai idan aka yi irin wannan haɗuwar kakan ji bakin kowa ya buɗe. Hatta shi Ajuwar ɗin yakan ɗan sakin jikinsa kaɗan. Sai dai yau tun da aka gama gaisawa ya zama jikinsa ya bar falon. Sai da Ummu ta farga bayan nan sannan ta fara jajansa. Sai Madiba ne ke sanar mata ai yana waje na waya. Jin hakan ya sa ta ci gaba da firarta. Duk da dai rabin hankalinta na a kansa, wani kuma tsagi na kan rashin ganin Rafik. Wasu wasu AA bai dawo falon nan ba sai da za a fara mitin. A lokacin ne kuma Rafik shi ma ya iso tare da Abu. Dama shi ne bai kai ga isowa ba. Alhaji Ƙarami da Mamma ne kawai, sai Rufaida. Bayan addu'a ga waɗanda suka rasa da kuma waɗanda suke raye aka fara abin da ya tara kowa. Nasiha ce mai ratsa jiki Baba Sardauna ya fara yi, sannan ya tafi kai tsaye akan abin da ya sa su wannan taron na gaggawa. Ba komai ba ne face auren da suke son ƙullawa. Maganar Rafik ce ta farko. Baba ya bayani sun riga sun kai kuɗi kuma an saka nan da sati 3 biki. Da haka za su haɗe da sauran su ma a yi a huta kawai. Amma an ba mu AA da Najib da suna ware dama idan suna da waɗanda suke so su faɗa. Da Najib aka fara, kasancewar shi uba a wajen su AA ɗin. Kansa a ƙasa ya ce shi dai ba shi da wacce yake so, amma su ƙara ba shi lokaci zai kawo. Baba Sardauna ne ya ce sam ba zai yiwu ba, babu wata dama da za su ƙara ba su. Ya zaɓa a cikin 'ya'yan dangi ga su nan. Rasa abin cewa Najib ya da ransa ya gama ɓaci. Sai kawai ya ce shi kenan ya ba su dama kowace suka zaɓa masa. Albarka aka shiga saka masa. Kafin a koma kan AA. Sarai yana kallon irin kallon da Ummu ke masa, haka ma Mami. Haka ma Yaya Fauzan da babban yaya. Abba ne kawai baya hangowa da kyau. Amma duk sai ya tura komai cike da dakiya ya ce shi ma ya ba su dama duk wacce suka ga ta dace su bashi. Da ƙarfi Ummu ta rumtsa idanuwanta yayin da Fauzan ke ma AA wani irin kallon takaici da jin haushi. Mami kuwa murmushi ta saki ta da sauke ajiyar zuciya a cikin ran. Dan ta san dai zaɓin da su Baba Sardauna za su bashi. An koma kan su Nawwara suka ce su ma ba su da zaɓi. Sai dai me, bayan an saka ma AA albarka shi ma buɗar bakin Baba Sardauna sai cewa yi. To alhamdulillahi mun yi farin ciki da wannan biyayya taku. Da haka ba ma sai an je da nisa ba, mun yanke shawarar haɗa auren nan naku dukkan ku ku huɗun lokaci guda. Za kuma mu yi amfani da ranar Rafik ɗin da aka tsaida don a yi a wuce wajen. Tunda dukkan ku ba muhallin zama kuka rasa ba. Babu kuma wanda bai da abin yi, idan yau aka ce za a yi na san za ku shiga ku fito. Balle ma ba ma buƙatar komai daga wajen ku. Ku shirya tarban matayenku kawai. Magana ta ƙarshe, akwai zaman da muka yi shekara 3 da suka wuce a wannan falon. Game da Ajwad na auren yarinyar da aka bashi wadda ta fito daga ke ɓangaren ki Kamila. Da sauri Mami ta kalli Baba Sardauna ranta falfarin ciki amma ta ɓoye. Ci gaba yayi da faɗin. To ban manta ba, don haka za mu tuntuɓi iyayen nata insha Allahu. Sai yarinya daga Kaduna da ƙanin mahaifiyarta da kansa ya kira ni, ita ma ya zo da batunta akan tarayyarsu da Ajwad ɗin. Su ma kuma sun ba mu damar zuwa a tsaida magana, ita ma in har ya shirya mu je a yi magana. Tunda shi dai da alama dai da biyu zai fara yi. Ya nuna mana duk ya fi mu gwarzantaka har ma mu da muke iyayen naku.
Yayin da ya maganar da ‘yan raha, hakan ya sa su yin dariya. Yayin da mamaki ya gama lulluɓe wasu. Ajwad ne wai da auren mata biyu lokaci ɗaya. Duk wannan jin kan nashi tab ɗin. Ummu kam suman zaune ta burin ta su haɗa idanuwa da shi, amma ya ƙi yadda. Haka Abba da su babban yaya ma. Ran mami kan fes, haka dai aka yi addu'a taro ya tashi. Zaman wannan mitin ɗin na Kano ya matuƙar saka mami a farin ciki. Yayin da Ummu da babban yaya ke cikin damuwa da zaman neman mafita. Abba da Yaya Fauzan kuwa sun yi mugun ƙullatar AA. Shi kuwa tun da suka dawo Abuja ya bala'i mai da kansa busy, sam baya zaman gida. Yakan fita da sassafe sosai, sai ya kai koma bai koma gidan ba. Sam ya ƙi ba da wani space da Umma za ta yi zaman yin magana da shi balle su babban yaya. A kamfanin ma ya toshe dukkan wata hanya da za ta sada shi da Manal. Ita ma kuma a nata ɓangaren haka ne. Duk hanyar da za ta haɗa ta da AA ta toshe ta. A wannan halin aka shiga shirin bikin ƙaddamar da agogonsu. Taro na farko kenan da kamfanin zai yi, Manal na nan. Ita da Rafik normal ne don tuni shi ma ya dawo Abuja. Amma ya ɗauke ƙafarsa daga zuwa gidan su AA baki ɗaya. Hasali ma tun da ya dawo babu wanda zai ce ya gan shi a cikinsu. Ga Abba ya kafa wa Ummu takunkumi akan cewa arke ɗin komai. Dan shi yana bayansa 100%. Haka aka shiga satin bikin kamfani, wanda ke nuni da saura sati 2 kacal gagarumin bikin auren da familin Darma ke shirin yi na 'ya'ya biyar cif. Ana cikin wannan shirye-shiryen ne Ami ta zo Abuja tare da Dadi. Zai ɗan yi wani aiki na kwana 2. A nan ta ce za ta biyo shi don ta ɗan huta da hayaniyar gidan nasu. Daga nan sai su ɗan yi shawara da su Shahida. Sai dare Shahida da Manal suka je suka ɗan gaishe su don da rana suna wajen aiki. Sai kawai Manal ta makale a nan za ta kwana wajen Ami. Da haka su Shahida suka wuce suka bar ta. Washe gari Dadi ya ce wa Ami ta shirya ya kai ta ta gaida Ummu gaskiya. Dan bai kamata ta shigo Abuja ta fita ba tare ta je ba tunda komai ya wuce. Ta yi farin ciki sosai da jin hakan kuwa. Bayan sallar Juma'a Manal ta taso daga aiki, sai kawai suka tafi tun da dai ita ta san gidan. Sanye take cikin abaya fara tas da ta yi mata kyau sosai. Sai ɗan kwalliyar golden kaɗan a jikinta. Kasancewar zuwan na surprise ne sun matuƙar saka Umma a farin ciki. Nan fa ta shiga yin hidima da su. Sun fi mintuna 10 da zuwa sai ga Yaya Fauzan da babban yaya da suna fara sun dawo daga masallaci. Su ma sun yi farin ciki da ganin su Ami ɗin. Cike da girmamawa suka shiga gaishe da Ami. Dan shi Dadi yana ajiye su ya wuce akan sai an jima idan ya dawo ɗaukar su ya shigo sa gaisa. Gaishe su Manal ta yi ita ma. Fauzan ne ta sata da tsokanar da ya saba mata, babban yaya kuma yana tare mata. Ita dai yau murmushi kawai take yi masa, ta kasa maida masa da martani. Suna cikin haka AA ya shigo shi ma. Yana sanye cikin manyan kaya da suka yi masa kyau matuƙa. Sai dai a kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci irin ramar da ya yi. Ga ƙasimbar da ya tara sosai yanzu baya gyarawa. Yana yin sallama idanuwansa akan Manal ɗin ya fara sauka. Dan tiris ya kamar yadda ita ma ta yi duro-duro. Sai kuma ya janye idanuwansa cike da basarwa ya ƙarasa shigowa. Ita ma nata idanuwan ta janye tana mai danna komai. Ummu ce da ke kallon su ta jija labbanta, haka ma Yaya Fauzan sai da ya taɓa baki. Ami kam kallonsa take fuska ƙawace da murmushi. A mamakin kowa sai suka ga shi ma ya saki murmushin tare da ci gaba da takowa a hankali cikin nutsuwarsa. Ya nufi kujerar da Amin take, Ummu a gefenta. A saman kafet ɗin ya zauna a gaban Ammi gab. Sam ya kasa haɗa idanuwansa da na Ammi. Wata iriyar kunyata mai girma da bai taɓa jinta a shekarun baya ba ce yake jinta yanzu. Duk da kuwa koran da suka haɗu a Kaduna ma ya ji hakan. Amma sai ya ji na yau ya fi na waccan ranar girma, ko dan dai daga su so su ne oho. Sai da ƙyar ya iya daidaita natsuwarsa ya shiga gaishe ta. Kasare Ummu da su babban yaya suka suna kallon su. Gaishe ta ya fara yi cikin nutsuwa da girmamawa. Murmushi mai sanyi a ta saki cikin danna komai cike da kulawa ta amsa tare da faɗin. Ikon Allah, Ajwad, baka da lafiya ne? Irin wannan zabgewa haka lokaci ɗaya? Idanuwansa ya ɗan limshe tare da sakin murmushi mai sanyi.
Yanzu ma kansa a ƙasa ya bata amsa da cewa, "Lafiya lau nake Ami. Kai kawo ne kawai na yau da kullum. Kin san muna shirin fitar da project ɗinmu da Manal ta aiki a kansa." Oh, to to to, Allah sarki, ai ban sani ba. Ka san ‘yar uwar taka ta koyi muskilanci yanzu ko labari bata bani ba. Allah isa albarka ya sa a fitar a sa'a. Da amin dukkan suka amsa. Yayin da AA ya ɗago yana kallon Manal. Suna haɗa idanuwa ta harare shi da taɓe baki ta ɗauke kanta. Karan farko ya saki wani ɗan murmushi, shi ma ya ɗauke nasa idanuwan. Sai suka sake haɗa ido da Fauzan, alamar yana kallon su shi ma kenan. Hararsa shi ma AA ɗin yayi. Fauzan ya yi dariya yana ɗauke kansa tare da faɗin, "Gulma ajali. A fili kenan." Don haka kowa sai ya kalle sa. Ganin duk sun watso masa idanuwa sai nuna AA ya ce, "Da fa wancan yaron nake." Sake hararsa AA ya Ammi da ke murmushi ta ce masa, "Fauzan, har yanzu dai baka canza ba ashe." Dariya shi ma ya kana ya ce, "Ammi, Allah na canza sosai, ɗanki ne dai yana nan dai da baƙin hali." Ya ɗan kashe ma AA idanuwa. "A'a Fauzan, Ajwad mutumin kirki ne. Shi dai kawai ba mai yawan magana ba ne kawai." Murmushi sosai AA ɗin ya saboda jin furucin Ammi. Matar da yake kallon uwa bayan iyaye biyu da ya mallaka a duniya. Wato Ummu da Mami. Haka Ummu da babban yaya duk murmushi suka yi. Babban yaya ya kalli Fauzan tare da faɗin, kasan shi auta ɗan gatan iyayensa ne. Ba sa taɓa yadda da laifinsa in dai Ummu ce da Ammi. Dariya Ammi ta yi tare da faɗin, "Kai ma har da kai kenan Fadil. Shi kenan mun yadda mun ji ɗin." Haka suka yi ta hirarsu cikin nishaɗi gwanin sha'awa. Yayin da Manal ta ƙirƙirar makanta baccin ƙarya. Aiko Ummu ta ce ta tashi ta je ɗaki da kwanciyarta. Babu yadda ta iya haka ta miƙe. Duk da ko babu komai ta guje ma idanuwan AAI. Bayan sallar la'asar Ummu ta tafi raka Ammi sashin Mami. A ran da tana mamakin rashin shigowar Mami ɗin su gaisa da Ammin. Dan Sahiba da Nabras duk sun shigo. To ko dai basu faɗa wa Mami ɗin ba ne. Tunanin hakan ya sa ta kau da zancen a ran da suka fice. Sun bar Manal tana sallah. Ita ma bayan ta idar sai ta fito da nufin bin bayan su kamar yadda Ammi ta ce mata. Har ga Allah ita ba sanin sashin Mami ɗin tai ba. Tun da wancan karan ma da suka zo ba ta ma gidan. Da haka ta fara canki-canki a tsakanin sassan gidan. Me yake nema? Muryarsa mai sanyi ta faɗa a bayanta. Da sauri ta jiyo daidai da shigewar ƙamshin turarensa cikin hancinta. Yi ta kamar ta daburburce, sai dai ta yi maza-maza ta saita kanta. Idanuwanta ta janye daga kallonsa ta furta cewa, "Sashin Mami." Sashin Mami ɗin ya kalla, sai kuma ya janye idanuwansa ya sake mai da su a kanta. Yatsunta da take ta faman matse gefen bel ɗin a bayan ta ya zuba ma idanuwa. Kafin ya kauda idanuwansa yana ɗan cizgar gefen bakinsa. "Idan babu damuwa ina son mu yi magana." "Magana ta me kuma?" Ta faɗa a sanyaye. Idanuwansa da ke ƙyalli kamar ruwa na taruwa a cikinsu ya janye daga cikin nata. Shi ma cikin sanyi ya ce mata, "Please." "Ok, ina jin ka," cewar Manal. "Ba a nan ba." Ya ba ta amsa yana mai barin wajen. Bayansa ta bi sai da suka ɗan zagaya can baya ya buɗe wata ƙofa sai ta gansu a wani kyakkyawan waje. Ga ƙaton swimming pool da kujerun gefen ruwa. Daga can gefe furanni ne da ƙamshinsu ya sake ni'imta wajen matuƙa. Ba ka jin komai a wajen sai kukan tsuntsaye masu kyau farare tas da suke ta kai kawo a wajen. Matuƙa wajen ya ƙayatar da ita, sai faman kalle-kalle take yi. Wajen zama ya nuna mata a wasu rukunin fararen kujeru bayan ya ja kujera ɗaya baya. Sai ta zauna sannan shi ma ya zauna. Tsawon sakanni bai yi magana ba, ita ma kanta a ƙasa. Kafin a hankali ya furzar da iska ya ɗan gyara zaman sakana ya ce, "Manal." Ya kirayi sunanta, abin da bai cika yi ba kenan. Sai kuwa da ta ji tsikar jikinta ta tashi sosai, amma sai ta dake ta amsa masa da cewa, "Na'am," ba tare da ta ɗago ba. "Kin tabbatar kina son Rafiq?" Har ga Allah sai da ta ji hanjin cikinta sun yamutsa. Kanta ya mata wani irin nauyi, amma sai ta dake ta jinjina masa kanta. Sai da ya lumshe idanuwansa ya sake buɗe su a kanta.
Yayin da maƙoshinsa ke ta faman kai kawo a cikin wuyansa. Sun jima shiru yana kai kawo da kansa kafin ya murmushi irin na takaici mai sauti ya ce mata, "Shikenan, alhamdulillahi, Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Ki riƙe min shi amana, Rafik mutumin kirki ne. Yadda kika ga halayyar Ummu shi ma haka yake. Yana da sauƙin kai da daɗin zama. In har kika zama mai biyayya a gare shi, za ki ci ribar zama da shi matuƙa. Ke ma na san ki da kyawawan halayya tuni. Don Allah kada ki canza. Ki zama mai yin koyi da Ummi. Ki zama mai yin koyi da Ammi a zaman haƙuri da miji. Ina miki waɗannan nasiha ne na kasancewa ta yayanki. Za ta iya yiwuwa shi ne zama na ƙarshe da zan yi da ke. Dan zan yi tafiya ne mai nisa ne." Yanzu kan Manal ta kasa riƙe hawayenta. Sha haka suka zubo suna sauka. Muryar tana rawa ta ce masa, "Ina za ka je?" Murmushi ya yi kaɗan yana mai kau da idanuwansa da suka gama kaɗawa jajir a kanta. "Zan je wani waje ne mai nisa," ya sake faɗa a dunƙule. Ba tare da ya jira amsar ta ba ya ci gaba da faɗin, "Akwai saƙo zan ba ma Rafik, zai baki daga baya. Abu na ƙarshe, zan damƙa amanar Mawad a hannunki." A firgice ta ɗago tana kallonsa, jikinta na tsuma ga hawaye. Harshen da har harɗewa yake wajen ambaton cewa, "Mawad, kana nufin kamfani? Saboda me?" Kansa ya jinjina mata ba tare da ya kalle ta ba. Sai kuma ya miƙe don ya kai matuƙar da ba zai iya ci gaba da mata bayani ba. Sannan baya son ta ga abin da ke ƙoƙarin fito masa ta hancinsa. Sai da ya juya mata baya ya sa hankicin ɗinsa da sauri ya tara hancin nasa. Tsawon sakanni 2 ya goge tsaf sannan ya juyo. Ganin kallon da take masa ya sa shi sakin murmushi sannan ya ce mata, "Duk kin riga kin mai da kanki raguwa yanzu ko komai kuka. Shikenan, na fasa yin bayanin, zan yi miki komai a rubuce. Ina fatan dai kin gama shirya ma bikin nan na gobe. Dan kin san ke ce tauraruwar wannan taron." Hannunta ta sa ta share hawayenta ba tare da ta amsa masa maganar ba, ta miƙe za ta bar wajen. Sai da ta yi tako biyu sannan ta ce masa, "Ni ba zan zo ba." Da sauri ya sha gabanta cike da kwantar da murya ya ce mata, "Ashe ba kya so ni ma na je kenan, bestie?" Da matuƙar mamaki take kallon sa, hawaye na cika mata idanuwa. Ya jinjina mata kansa, "Tabbas, idan baki je ba ni ma ba zan je ba." Wani kalar kuka ta saka masa sai kuma ta zagaye sa da gudu ta fice a wajen gabaki ɗaya. Idanuwansa ya limshe ya ci gaba da tsayuwa a wajen. Kafin ya kai hankicin ɗinsa saman hancinsa jin abu zai zubo. Ɗakin Ummu Manal ta shige ta sha kukanta. Gudun kada su zo su kama da ta fito ta hau kan gadon Ummu ta kamar mai bacci. Sai Allah ma ya taimake ta suka jima a sashin mami ɗin. Dan sun tarar ita ma wai kanta ke mata ciwo, shi yasa bata zo sun gaisa da Ammi ɗin ba. Ko da suka dawo ganin tana bacci da ta tashi lokacin bai sa sun zargi komai ba. Sai suka ɗauka baccin da ta yi ne. Sai bayan sallar isha Daɗi ya zo, nan fa suka haɗu da Abba da su babban yaya. Ee ne dai bai fito ba. Ko da Daɗi ya ta jajensa suka ce masa me bi baya gidan ne. Zuwa 10 suka tafi suka bar Ummu da kewa. Ta so Manal ta kwana a nan amma
Matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba.
Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta, domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 090 31.